Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Ibrahim Musa.
Ibrahim Musa.
Na'am.
Daga ina?
Daga Kaduna, Zaria Local Government.
Daga Kaduna, Zaria Local Government.
Na'am.
Menene korafin da ke tafe da kai?
Eh, ƙorafi na da nake tafe da shi, ina kawo ƙorafi akan wasu 'yan sanda guda biyu da suke a Obajana Division.
Sunansu?
Akwai CSP Richard Uguce Adamu, shine DPO na division din. Sannan sai Abdulkarim CD, shi kuma shine ASP din da nake tuhuma, and then shine P&G1 na division, Obajana Division.
To muna jinka.
Ni transporter ne. Muna aiki da wani kamfani a Lagos, Rosemary a Mowe. So idan motocinsu sun zo arewa, ni nake ba su kaya suke komawa Lagos ko Port Harcourt. To a satin da watan 7, satin da za a yi protest ɗin nan. To akwai abokin aiki na Alhaji Salisu da yake a Kaduna. Sai ya kira ni ya ce, "Malam Ibrahim, don Allah ka bani mota da za ta ɗaukan shinkafa daga Jaba zuwa Auchi. Amma ba a so a fara protest ɗin nan kayan yana ƙasa." Sai na ce to ina da mota a Abuja.
Abokinka ka ce?
Abokin aikina.
Abokin aikinka.
Eh,
In kai kamar tsawon shekara nawa da shi?
Za mu kai shekara 1 haka.
Da shi?
Eh, muna aiki da shi. Sai ya ce baya so amma kayan ya zauna a ƙasa kafin a fara protest ɗin ake so a kai.
Ka dinga faɗin ba kaya ba, shinkafan ta zauna, yawwa.
Shinkafa. Sai na ce to akwai mota a nan Gwagwalada nan Abuja. Bari in yi magana a kamfani, in an bani green light in yi aiki da ita, to zan turo ma da numban direban da motar, sai a je a ɗauki kayan sai a kai.
Ina ya ce za a kai?
Za a kai Auchi.
Kun saba haka da shi dama?
Mun saba haka da shi.
Kun taɓa yi ya kai kamar so nawa?
Ai bare misaltu ba, mun yi sosai da yawa. Abokin aikina ne sosai.
To mu je, ina jin ka.
Sai na ce to da na yi requesting a kamfaninmu sai aka bani green light in yi amfani da motar. Sai na tura mai da numban direban, na kira direban na ce za a kira ka, wane kaza zai kira ka, ka je wuri kaza ka ɗauki shinkafa ka kai wuri kaza. Sai ya ce to sai Ya kai Auchi daga
Shinkafa ya kai guri ina? Auchi ya ba mawa?
Ya ba mawa a wani kwastoma ne zai kai mawa.
Guda nawa aka karɓa?
Buhu 900 ya je ya ɗauka.
Buhu 900.
Eh.
Keji nawa ne ita shinkafan?
50 kg.
50 kg.
Na.
Ina jin ka.
Sai da ya ɗauka kwana 2 bayan ya
Kowane buhu ɗaya kun yi da shi ga kuɗin shi?
A'a, ai shi direba ne kawai. Idan dama shi tuƙi kawai suke yi. Idan muka anshi kaya za mu kai ma kaya, za mu gaya ma kuɗinka, idan ka biya mu, mu kuma ni kuma zan in daga nan arewa ne, zan tura asalin kamfaninmu Rosemary. To daga nan sai a cire kuɗin mai, shi kuma sai a bashi. Shi kawai zai tuƙi ne ya kawo bil, idan wata ya yi sai a percentage sai a bashi nashi.
To sai aka loda buhu 900.
900. E, Daga Jaba zuwa Auchi.
Aka tafi.
Kwana 2 sai ba ma samun direban a waya. Sai kwana na uku sai suna ta kira na kwastomomin. Sai na ce musu kar su damu, kayan su zai zo insha Allah. Sai bayan kwana 3 sai na samu direban. Sai na tambaye shi ina kake har yanzu baka kai ba. Sai ya ce wai ya shiga hold up ne, kuma wurin babu network yasa ban same shi ba. Sai na ce to shikenan, Allah ya sauke ka lafiya. A ranar da muka yi wannan magana da shi, a washe gari ƙarfe 4 na dare sai ga kiran shi. Sai ya ce mun, "Oga," na ce, "Lafiya dai?" Sai ya ce ba lafiya ba, barayi sun tare mu. Sai na ce barayi sun tare ku? Ina lawan na da raji'un. Kana ina yanzu? Sai ya kashe waya. Sai na bi shi baya. Sai yana ta waya, yana ta waya, number busy, number busy. Ina ta kira. Sai ga kira kuma daga kamfani still a wannan daren cewa na san me yake faruwa da mota kaza. Sai na ce eh, yanzu nan ya kira ni ya ce mu barayi sun tare shi. Sai suka ce su ma yanzu nan haka ya sa a platform, amma mun yi tracking motar, tana nan a Ilori Wani local government, Omu-Aran, tana nan a wurin. Sai na ce to shi kenan. Sai na kira shi wannan abokin aiki na Alhaji Salisu, wanda ta hanyar shi te kayan ya fito. Sai na gaya mai, to shi da yake yana da mutane a Ilori, sai ya kira ɗaya abokin shi da suke aiki a Ilorin, ya ce da Allah ya je wuri ka. Sai na tura musu da through WhatsApp da code ɗin tracking ɗin da aka yi. Ba su kasa gwiwa ba, da sassafen sai suka je wurin. Sai suka fara zuwa police station, sai suka yi report. Sai police station suka ce ai sun samu report ɗin yanzu, akwai 'yan sanda ma a can wurin motar. Sai muka ce da shi ya je, sai muka ce to ina direbobin? Sai aka ce ai direbobin sun gudu, da yaron motar da direban sun gudu. A to me ya faru? Ya ce mana wai
Sun gudu amma motocin suna wurin?
Motar tana wurin a cikin Da shinkafa a ciki.
Da shinkafan a ciki? Duka kuma suna nan ba a taɓa ko ɗaya ba.
Eh, shine ai. To da suka je din, sai aka ga mota a rufe da shinkafa a ciki da tampolin a naɗe da komai da komai. Amma ya sa mota a cikin makabartar Yarbawa. A cikin makabarta ya je jefa motar. Sai ya ce mana wai barayi suka tare shi. Sai suka ce ba wani barayi da suka tare shi, saboda wurin ba a taɓa yin sata ba, kuma ba a tara mutane wurin. Hanya ce normal hanya.
Shi wa ya faɗa muku haka?
Su 'yan sandan wurin da masu gadin makabartar.
Su suka ce ba wani barayi da suka tare
Eh, a wurin, eh, saboda masu gadin makabartar su ne suka riga suka kai report din cewa ga abin da yake faruwa a wannan daren, saboda akwai masu gadi a makabartar. To sai 'yan sandan suka zo tun cikin daren, suka zauna da su har zuwa da safe. To shine sai muka ce to da Allah su ɗauki wannan su cire ta a cikin makabartan, tunda an ce makabarta ne, komai zai iya faruwa. Idan mutane safiya yayi sosai aka zo aka gani, kowa zuciyar shi daban, kuma shinkafa ya ɗauko. To sai aka ce motan ba za ta iya fitowa daga cikin makabartar ba sakamakon akwai wannan kayan a kanta.
Makabartan a zagaye take ko kuma a buɗe ne?
An yi fencing ɗinta, ya rusa fencing, ya rusa gate ɗin ma.
Ya rusa katanga ya shiga.
Eh, amma dai bai taka kabari ba dai.
Kun ga inda ya rusa?
Muna da hoton wurin da komai da komai.
Ina jin ka.
Sai muka ce to da Allah su ɗauko motar. Sai suka ce saboda ta yi ya yi deep wurin, dole sai an kwashe kayan sannan a sa mota kuma sannan ta janyo ta, ta fito da ita, sannan a tafi da ita police station. Sai muka ce to a yi tunda muna da wakili a wurin. Da aka yi suna kwashewa suna irgawa, ana muka kawo wata motar ana kwashewa za a kai police station ɗin a ajiye.
Da kuke gurin nan a tsaye a nan makabartan, an kira shi a waya?
An kira shi, ba a samun direban, ba a samun shi.
A kashe. A kashe wayan take?
A kashe wayan take.
Ina jin ka.
To sai muka tafi da su, sai ana cikin irgawan sai aka ga buhu 600, kuma motar dama buhu 900 ya ɗoka. Sai suka ce to 600 ne yanzu nan. Sai muka ci, sai wakilin mu ya ce to fa matsala ce ta faru.
Babu buhu 300 kenan.
Babu buhu 300 a ciki. Sai da aka je police sai suka ce su ba za su ba da kaya a wannan ba, saboda a waybill ɗin da yake a jiki buhu 900 ne, kuma yanzu su da suka kwaso kayan nan suka yi recovering kayan buhu 600 ne. To mu dawo da direban ya zo ya yi bayani, sai mu kwashe kayanmu, su ma mu cire su a zargi. Sai muka ce tunda muna da wakili kuma mun yarda da shi, kuma haka abin ya faru, mu ma mun gani lokacin da kuke irgawa, kun yi bidiyo, kun yi komai. Muka ce ya shi police report. Sai muka kawo wata motar, sai na ce amma wannan motar da ta commit wannan crime din su ajiye ta, za mu zo idan muka zo muka gyara makabarta muka yi komai sai mu ɗauki motar mu. Sai suka ce to. Muka je muka gyara makabarta muka ɗauki motar mu. Kusan kwana 5 shi direban bai dawo ba, bai yi report ba. Shi da ya ce barayi sun tare shi, kuma ga matsalar da aka samu, kuma duka nambobin shi da namban yaran motar shi ba a samu kowanne. Sai su 'yan sandan wurin MTD din sai suka ce ka ga yadda motar nan ta shigo wurin nan, shigo da ita aka yi da kanta, ba kwacewa te ba. Idan mota ta ƙwace a hannun direba ga yadda take tafiya, idan yana tafiya a cikin normal wannan ɗin shi ga yadda yake. Sai suka ce mu kalli gaban motar, me ya faru da gaban motar? Ko fitila bata fashe ba, amma duk ya rusa abubuwa. Sai suka ce to wannan ba hatsari ba ne, akwai wani abu, mu kamo direban nan. Muka zo muka anshi motar mu, sai muka tura musu da wata motar da kayan can awucin. Kawai sai muna ta neman shi. Sai na ce to kamfani su yi haƙuri, amma ni abin da nake so kar su magana a cikin platform ko da sauran direbobin akan shi wannan direban da muke nema. Su bari zan yi handling case ɗin.
Ni zan kamo shi, amma ina so su bani 100 support a duk abin da nake nema a wurinsu. Sai kamfani suka ce sun yarda, sun bani. Sai na ce ina buƙatar driving license nashi da agreement ɗin da kuka ɗauke shi lokacin da ya zo neman tuƙi. Ina so in ga guarantor ɗin shi. To duk sai suka bani. Da muka yi bincike, sai muka tarar gaba ɗaya fake document ne. Driver license Shine kawai guarantee.
Driving license ɗin. Amma
Amma duk wanda suka tsaya mai guarantor nashi, guarantor 1, guarantor 2, 3, duka wasu direbobin ne daga cikin gidan nan Rosemary ɗin, direbobin gidan, saboda akwai motoci sun fi 300.
Amma a cikin nan kamfanin
Ya samu wasu suka tsaye kawai, ya sa ya caccanza nambobin, sai ya amfani da sunansu.
Amma kun bincike su?
Eh, shine ai nake kawo ka.
To mu je.
To sai na ce to wannan abin ya faru, wannan yaron ba shi da cikakken guarantor, sai da wasu direbobin ma an kore su da muka bincika sun ma daina aiki a wurin. Sai na ce to shikenan, amma su bari zan kamo shi. Muka yi ta neman shi kusan wata 3 muna neman shi. Duk inda aka ce yana nan za mu je da 'yan sanda da kowa da kowa, muka kashe kuɗi ba mu same shi ba. Sai na tambaya daga cikin abokanan aikinmu, don Allah akwai wanda za mu samu information ɗin Umar Sani, don sunan direban kenan Umar Sani. Sai aka ana ta dai taimakon mu a haɗa mu da wannan da wannan da wannan. Sai aka bani labari cewa yana Obajana.
Wa ya baka labari?
Akwai wani daga cikin direbobin.
To ba ka faɗi sunan shi ba. In baka so ka faɗi sunan shi, amma dai shi a cikin gidan yake, shi ma yana Shi ya tabbatar maka.
A cikin gidan yake. Shi ya tabbatar min.
A cikin sunayen da aka samu wa'inda suka tsaya mishi a matsayin guarantor, akwai shi a ciki?
A'a, babu shi.
Ina jin ka.
Shine sai ya ce mun shi zai mana taimako ya gano duk inda yake. Sai yana ta bani information da ya ce ya ji shi a kaza, sai ya ce da a ƙarshe ya ce mun yana Obajana. In je Obajana, insha Allahu na je zan same shi a wurin. Sai na tashi ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na je Obajana.
Daga ina ka tashi ka tafi Obajana?
Daga Zaria.
Ka tafi Obajana.
Na tafi Obajana. Sai da na kwana 3, sai ya ce min in je wuri kaza in tsaya in zan gan shi ya fito. In je na ga ban gan shi ba. Sai ya ce mun to ai ya samu labarin cewa ya kawo takardar neman aiki na tuƙi a gidan, amma kuma yana nan a nan. Sai na ce to tunda haka ne, sai na kira 'yan sandan da na yi report a nan. Sai na ce musu to ga abin da na samu, amma ya suke gani? Sai suka ce to ka je division mafi kusa na nan Obaja nan, ka yi report, sai ka roƙe su, ka shigar da complaint, ka gaya musu cewa kana so ku je ofis ɗin da ake ɗaukar direbobi, tabbas ya zo neman aiki ko bai zo ba, kafin mu zo mu ƙara kakkashe kuɗin da muke ta kashewa zuwa state, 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 kashe kuɗi yayi yawa. Sai na ce to shikenan. Sai na je police station ɗin, sai na shigar da report a wajen shi Abdulkarim Sidi. Sai ya ce mun to sai dai gobe in dawo. Sai na ce ba matsala. Da na dawo sai ya ce mun to bari ya je office ɗin. Sai ya zauna da ni a nan cikin police station ɗin, shi sai ya tafi office ɗin inda suke cewa school, inda ake ɗaukar direbobin. Sai na ce in tura mai da direban license yaron da hoton shi. Sai na tura mai a waya. Da ya je sai suka ce to su ba za su saurare shi ba, ko da yaron ko ba yaron, shi a matsayin shi na police bai zo da complainer ba. Sai ya kira ni, sai muka je office ɗin Badan inda ake ba direbobi motoci. Sai na je a matsayin ni ne complainer, na nuna musu duk ga abin da ya faru ya sa muke neman yaron. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka duba, sai muka ga eh tabbas ya kawo, yana nan.
Ya kawo takardun A nan?
Ya kawo takardun, eh. A nan kamfanin Dangote nan Obaja nan na tuƙi. Sai suka ce to mu kira shi. Su ofis ɗin suka ce mu kira shi direban. Sai muka ce ai duk lambobin da muke da shi ba sa tafiya. Sai suka ɗauki nambar da ya ba su a jikin fom ɗin da ya zo da shi, sai suka kira, sai nambar ta shiga. Sai suka sa mana handsfree, sai suka yi magana da shi. Sai ya ce eh yana nan. Sai suka ce to da su neme shi, saboda za a bashi takardar guarantor, abin da ya rage mai kenan a bashi mota dama. Sai ya ce to yana nan a kusa. Sai suka kashe wayar. Sai suka ce to suna da doka guda ɗaya. Shi yanzu yaron nan bai zama staff ɗinsu ba. Just an applicant yake a wurin. Ba su da hurumin da za su kama shi yanzu su bamu. Amma me muke ganin za mu yi? Sai na ce to Ina neman alfarmarsu su kira shi second interview. Mu za mu tsaya a waje, tunda ni na san shi, za mu ɓoye. Idan ya shigo ya gama abin da yake, in ya fita ya bar premises ɗinsu, sai mu kama shi. Sai ya ce to shi kenan. Sai suka ba mu number, sai suka ce ai abin da ya muku mu ma zai yi mana.
Na'am.
Mu hakkinmu ne mu taimaka muku wajen ku ga kun kama shi. Sai suka ce to ga
Allah ku tafa wa innan mutanen.
Sai suka ce to ga number shi nan ma, idan muna da wani other alternative way da za mu bi mu kama shi, ko ba da mata wannan ba.
Nambar da suka baku wanda suka kira shi, ita ce nambar da kuke kiranta da shi?
Wanda suka kira shi ne, A'a, wata number ce sabuwa ya bayar.
Kuke kiran shi? Ya canza wata.
Eh. Sai muka fito, sai shi Abdulkarim Sidi ASP din, sai ya ce sai ya kira yaran shi, sai ya kira shi direban Umar Sani a matsayin ma'aikacin ofis din ne, cewa ya zo. To ni kuma idan ya gani dama ya san ni, zai kauce, ni kuma sai na ɓoye. Da ya zo, tun daga hoton shi a hannunsu, sai na musu na ce gashi can. Yana zuwa sai suka kama shi. Sai ya ce me ya fara abin nan. Da na fito kawai sai ya gani, sai kuma ya shiru, sai dai ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, sai muka tafi da shi can ofis ɗinsu. Sai na ce to yanzu tunda yana hannunku, zan koma inda na shigar da report Kaduna, mu an so takarda daga nan, daga wajen commissioner of police, sannan mu zo mu tafi da shi don ci gaba da bincike ina ya kai mana kayanmu, mu je mu an so su biya mu kuɗin da muka kakkashe.
Da kuka tafi da shi aka kai shi police station, bai ba da ba'asin magana na abin da ya faru ba?
Eh. Ya bayar. Ai su ba za su ci gaba da bincike ba saboda asali ba anan aka ɗora musu ba.
To sai To sai aka
Ba anan aka shigar ba. Har na taho na hau mota, sai shi Abdulkarim Sidin sai ya kira ni, sai ya ce ai ban ajiye ma yaron kuɗin abinci ba. Sai na ce to nawa zan bayar? Sai ya ce in ba da dubu ɗari.
Shi waye Abdulkarim Sidi?
ASP ne.
ASP ne.
Eh.
To ka riƙe, ga babanmu kuma mai gidanmu ya shigo, zai karɓi, zai ja ragaman shirin da kanshi. Tafa mishi da hannu.
Ya su ɗan hajiya shiga angwaye aka yi ne, ku tafa mashi.
Na. Sai bayan na taho, zan zo Kaduna wajen 'yan sanda na, mu zo mu anshi takarda daga wajen commissioner of police, mu zo mu ɗauko shi.
Ci gaba da bayaninka.
To sai ya kira ni, sai ya ce mun ban aje kuɗin abinci ba. Shine sai na ce mai to nawa za a bayar? Sai ya ce wai in ba da 100,000. Sai na ce a'a, ni ban da 100,000. Sai na tura mai da 50,000 a cikin account ɗin shi. Da na tura mai da 50,000 a cikin account ɗin shi, sai na zo sai na nan Zaria Division ɗan Magaji, sai na gaya wa 'yan sandan, muka shirya, DPO ya sa hannu. Washe gari da safe sai muka je nan Kaduna wajen commissioner of police, ya sa mana hannu. Muka je wajen area command A Kaduna.
A Kaduna? Na'am.
Ya sa mana hannu, muka ɗauki.
Jira, masu kallon mu da sauraron mu, mako mai zuwa in Allah ya kai mu da rai lafiya, dukan ku da ƙorafe-ƙorafen ku ya shafi jihar Kaduna, mu haɗe a jihar Kaduna, saboda wasu abubuwan da aka yi ya kamace a ce mun jawo hankalin shi kwamishinan 'yan sanda na Kaduna ya fahimci wa'yansu abubuwan da aka yi. Akwai ɗan hajiya, za ka haɗa min lissafin kyasa-kyasan da muke da su, wa'yanda mutanen suka taso daga Kaduna da kuma wa'yanda muka fara a Kaduna muka bari a Kaduna. Kai sai ka tafi Kaduna ka karkara wa'yannan. Shi kwamishinan 'yan sanda na Kaduna na yanzu, Mutumin kirki ne, bawan Allah.
Na yanzu. Mutumin kirki ne, bawan Allah. Allah ya saka mai da alkhairi.
Ci gaba da bayani.
Sai ya sa mana hannu.
Haka PRO ɗinsu ma na yanzu.
Na Allah saka masa da alkhairi.
Ci gaba da bayani.
Sai ya sa mana hannu, sai muka ɗauki mota muka tafi Kogi State. Da muka je yamma yayi, sai muka kwana, muka kama hotel. Da safe sai muka je police.
Bayan an ce ka ba da 100,000 kuɗin abinci wanda ka bari a baya. yaro.
Wanda na bari a baya. Sai na tura mai shi Abdulkarim Sidin ASP ɗin, sai na tura mai 50,000 a cikin account ɗin shi da cewa kuɗin abincin shi. To Sai na taho. Bayan na zo, kwamishina
Amma shi da 100,000 ya ce maka?
Eh, sai na ce ni ban da kuɗi.
To kaji za a rinka yanka mishi yana ci?
To kuma dai kwana ɗaya ne kawai zai ajiye shi.
Saboda Allah.
Sai na tura mai 50,000.
To.
Da na zo muka tafi.
Sai kwamishinan 'yan sanda ya sa muku hannu.
Ya sa mana hannu, area command ya sa mana hannu. Sai muka tafi Kogi State. Da muka je, yamma yayi, sai muka kama hotel da 'yan sandan muka kwana. Da safe sai muka je police wannan ɗinsu inda commissioner of police yake.
Command ɗinsu.
Command ɗinsu, sai ya sa mana hannu. Sai muka dawo area command ɗinsu su ma na nan, sai ya sa mana hannu. Sai muka tafi can division na Obaja nan. Muna zuwa sai suka je sai suka introducing kansu su 'yan sandan.
Suka gabatar da kansu.
A wajen DPO da kowa da kowa. Suka je suka zauna suka yi magana su can, sai aka kira ni. Sai aka ce min wai na san me yake faruwa? Sai na ce a'a, sai kun gaya min. Sai suka ce wai yaron nan ya gudu.
Kai ka san akwai iskanci a ƙasa.
Sai na yi shiru, na rasa me ke damuna. Sai can hankali na ya dawo. Sai na ce daga cikin cell ya fito ya gudu, to ina sauran mutanen? Sai na ce ma to yanzu ma, sai na tambaye su yasu, na ce ina wayar shi, ina kayan shi? Babu, ba waya, ba kaya.
Sun sake shi kawai.
Kawai sai ni kuma na ce ni wallahi ban yadda ba sai sun ba. Sai yan sanda na suka tambaye ni to yanzu ya za a yi? Na ce wallahi sai sun ban shi.
Eh, sosai kuwa.
Sai suka ga hankali na ya tashi, na ce wallahi ba za mu tafi ba sai mun tafi da shi.
Farko an ga Bahaushe, an ga wawa, an ga wanda in aka cuce shi zai ce ya bar wa Allah. To wannan karan ka bi haƙƙinka, babu wani rashin bar wa Allah ba rashin imani ba ne. Ci gaba da bayaninka.
Sai Na ce wallahi sai an fito da shi.
ce sai an fiddo shi. Su 'yan sandan Lakwaja kenan suka yi wannan iskancin.
Eh. Sai 'yan sanda na suka kira ni, sai suka ce in yi haƙuri in kwantar da hankali na, su ma yanzu ai abin ya shafe su. Sun taso tun daga Kaduna sun zo aiki, yanzu sai su koma su ce yaron ya gudu. Sai suka ce to shi yanzu a yaka yaron ya gudu ma?
Ba yanda aka yi ba shafe su.
Eh, sai suka ƙara kira na, sai ya ce wai ai bayan na tafi yaron ya ce wai su biyu ne suka aikata wannan aikin, sai suka je su kamo shi ɗayan. Da suka je sai ya gudu. Sai na ce to aka ya gudu? Wai sun je da shi, sai suka tsaya a waje, ya ce wai ga gidan inda dan uwan yake, sai suka tsaya a waje. Sai suka ce wai shi ya shiga ya je ya kamo dan uwan shi.
Tunda Kanin uwarsu ne shi.
Ya fito da shi.
'Yan sanda ke karanta maka wannan shirmen?
Eh.
Ko ba 'yan sanda ba?
'Yan sanda su ɗin.
Kana da sunayensu?
Ina da sunayensu da na hotunan su da nambobin wayansu duka.
Za mu yada duniya ta gani, a gane wa'yannan nan su ne ɓata garin 'yan sanda, ko me ake ce musu?
Haka ne.
Ɓata garin 'yan sanda, bara gurbin 'yan sanda. Ci gaba da bayani.
Sai DPO sai suka kira ni, sai suka ce to in bari za a je wai ya sai ce to ya gudu da handcuff ɗinku ne? Kun sami handcuff ne? Sai suka ce wai a'a. Na ce to kuma da kuka je za ku bashi?
Malam ya ba su kuɗi ne sun sake shi, amma ci gaba da bayani.
Kawai sai na ce to ni wallahi ba dan yadda ba. To da daddare sai su wanda muka tafi da su 'yan sanda su biyu, da Auga Mustapha da Abdulmalik.
Wanda ka taho da su daga Kaduna.
Wanda na taho da su. Sai suka ce to bari dare yayi, su da su ɗauki motocinsu da su 'yan sandan su je inda ya kai su ya ce ya gudu, su kamo kowa. Da daddaren yayi
A hakan ma za su raɗa musu ce wane wane ku gudu, za mu zo da daren.
To da suka je sai suka kwaso kusan mutum 20. Da suka zo sai suka ce to kar su shiga aikinsu, su dai za su yi amfani da station ɗinsu su yi bincikensu. Tun kusan ƙarfe 10 na dare sai da muka kai ƙarfe 10 na safe suka rinka tace yaran nan, wanda ba shi da alaka da shi wannan yaran.
A sake shi.
A sake shi, ba beli ba komai.
Yawwa.
Sai da muka ware mutum biyar, wanda a cikinsu akwai abokin shi wanda ya koya mai mota, a cikinsu akwai abokin shi wanda yake kwana a cikin ɗakin shi, akwai yarinyar da yake nema da abokanansu.
Madalla.
Sai suka ce to, sai da suka tace su, sai muka ɗauke su hoto a cikin police station ɗin, a cikin office ɗin. Sai suka ce to, sai su 'yan sandan nawa sai suka kira su 'yan sandan Obaja nan da DPO, sai suka ce to ga wayannan mutanen, wane shine yake buga role kaza, wane kaza, wane kaza. Alfarmar da muke so za mu yi muku guda ɗaya ce, za mu koma, amma jibi kwana 2 muka baku, ku ce mana kun kama yaron nan, mu zo mu anshe shi. Sai suka ce to sun yadda. Muka dawo shiru. Kwana 2 na kira 'yan sanda na da na shigar da report a wurin su.
Ba fa 'yan sandan ka ba, 'yan sandan Kaduna.
'Yan sandan Kaduna.
Yawwa.
Sai suka ce wai sun kira shi wani ASP, ya ce Wai ya kira malamin shi, wai malamin shi ya ce wai yana nan yana ɗakin wata karuwa, ya mutu ya tashi, wai amma a ƙarshe wai
Wato ASP 100,000 kenan, ko ba shi ba?
Shi.
Mai suna?
Sidi Abdulkarim.
Yawwa.
Sai ya ce wai malamin shi ya gaya mai wai yaron, amma yanzu da ya ƙara duba shi, wai ya shashe da taurarin shi.
Wato kaji ɗan sanda ya koma boka, ya koma matsafi.
Shi ne sai na ce to ni gaskiya abin nan ya ishe ni. Sai shi ne sai na kira Alhaji Salisu, abokin aikin nawa. Sai muka rubu, sai muka akwai baristan da muke da shi, Murtala Ahmad ɗan Kaduna. Sai muka yi mishi magana, sai muka rubuta petition zuwa ofishin IG. Allah ya saka mai da alkhairi. Da muka kawo mai, bai yi ƙasa a gwiwa ba, da ya duba takardarmu sai ya tura mu monitoring unit a matsayin cewa mu je kuma a wannan ɗinsu su kawo yaron, ina yaron yake. Wannan abin ya saba wa aikin ɗan sanda.
Kun yi bayani a cikin petition ɗinku cewa ɗaya daga cikin 'yan sandan daga na Kogi boka ne? Kun rubuta bayanin da ya muku cewa ya je wajen malamin shi na bokan shi, bokan shi ya ce mishi ga tauraro ga wane ne? Ba ku rubuta ba?
A ba mu rubuta a ciki.
Ai irin wannan ba a bari. Sai ku rubuta a san malalaci ne aka ɗauka, boka ne. Irin su in aka ce su kawo kan mutum, in mutum na kulle za su iya cire kanshi su kai ma boka.
Gaskiya ne.
Kai da aka ce kai bincike a zahirance, wai ka ce wai malaminka ya ce wai tauraro ya yi kaza, yana kwance a ɗakin wata.
Wallahi.
Bayan ga me ake ce ma technology da Hausa?
Fikira.
Fikira ne? Fasaha. A wani fikira ga wannan. Ku tafa ma ɗan hajiya. Wai sannan ga fasaha da kimiyya ta nuna yadda za a yi a tracking mutum a bibiye shi. A'a, wai kai ka koma boka ne zai nemo maka wanda ka saki. Sai aka yaya?
To
bayan an sa hannu IG, Inspector General ya sa hannu.
sai tura mu Ya sa hannu, sai tura mu monitoring unit akan cewa yana buƙatar su yi binciken ba tare da ɓata lokaci ba, saboda wannan abin da aka aikata ya saba wa dokokinsu da wannan nasu na 'yan sanda.
Na'am.
To da muka je can, to akwai kuɗin expensive da za a ɗan yi kafin.
Ana ta yi tatsanka dai.
Eh, ni kuma na ji ba ni da kuɗi, na riga na ƙarar da kuɗi na tun neman shi na farko da muka Sai na ce musu ban da shi, to kuma sai suka ƙi ci gaba da aikin, sai suka ce sai na abin nan, tun ba haka ba to.
An gajiyar da kai dai. Yanzu ina aka kwana kenan.
Inda aka kwana kenan. Kuma a kamfani an dakatar da ni saboda ni na kama shi, ne musu hoto, ne mushi hoto a cikin station din kafin in baro. Na tura wa kamfani cewa mun samu nasarar kama shi, gashi kaza ka aka congratulations, suka yi komai, aka shirya su ma namu na can wanda da in na kawo shi Kaduna za su zo sai a tafi da shi. Ina kayan mutane ma'ansu. To da na zo sai suka ce ya abu nan, kuma ni baran babu yadda za a iya yin shiru cewa ga abin da 'yan sanda suka ce. Sai na rubuta a platform na tura kuma shi batura mai kamfanin ga abin da ya faru. Shi kuma sai ya yi zuciya.
Shi batura?
Sai ce ni ƙaramin yaro ne da za mu gaya mai cewa ya gudu a police station mu kama mutum. Ya ce kuma wai ni na yadda ina da hankali nake faɗin wannan magana.
Tsaya, ba bature ba ne?
Eh.
Gara da haka ya faru da kai. Kaga mu a arewa sai mutum ya yi gangaci a ce Allah ne. Shi ba ruwan bature, ba ruwan shi da ai wai ai kaddara ce wane ne, a'a.
Gaskiya ne.
Kai in an gaya maka wannan iskancin ka ɗauka, shi ba zai ɗauka ba, dukiyarsa ce.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Haka ne.
Kuma wayannan 'yan sanda sai mun tabbatar da sun ji a jikinsu. Ba za mu ƙyale su ba. Insha Allahu Rabbi ta'ala. Shi wannan ASP yake ko?
ASP Abdulkarim CD.
ASP Abdul Abdul Karim CD.
Karim CD. Eh.
Shi ne mai ASP 100,000 ba?
Eh.
Ko ɗan abinci.
Na.
Sai ɗayan fa?
Shi ɗan DPO ne, shine da muka je sai yake ƙoƙarin ma ya zare min ido a ran da suke gaya mun cewa.
Me sunan DPO?
Uguce Richard Adamu.
Madalla. Oguce Richard Adamu.
Eh, duka ina da hotonsu da nambobin wayansu.
Ba Duk za ka ba mu. Duk za ka ba mu.
Na.
Yanzu ku kaddara a ce babu wannan shirin na Brekete Family Arewa. Ina za ku je? Ina za ku ji wannan labarin?
Babu.
An cuci ɗan arewa, an cuci banza.
An cuci ɗan arewa. Yau shirinmu na Turanci da muke da Hausa, wani Inyamuri ya biyo wasu suna da shaguna a Suleja, tanka ta faka kusa da shagunansu, a gobara ta kasance, shaguna kusan 40 da wani abu suka, kusan 40 suka ƙone. Yau muka buga gwamnatin Niger, muka sami ainihin Director General na State Emergency Management Agency na Niger State, muna maganan yadda za a bi musu haƙƙinsu da sauransu. Inyamurin bayan ya gama bayani, na ce ga saƙo ga 'yan uwanka. Na ce ka zaune arewa ka ji daɗi, ka samu dukiya, yanzu ga bala'i ya samu, muna ƙoƙarin a bi ma kowa haƙƙin shi har da kai. Na ce in a ƙasanku ne Inyamurai, ɗan arewa haka ya same shi, ba za a ma lissafa da shi a cikin waɗanda suka yi hasara ba. Na ce su ya su ɗan mutumin Enugu ba yi da ‘yanci a Anambra, na Anambra ba yi da ‘yanci a Ebonyi. Na ce su koyi yadda ake ƙaunar juna. Malam, kaga wannan kes ɗin?
Na.
Ba za mu bari ba.
Insha Allah.
Mu dai nan da ka zo, kwabo ba za mu ansa hannunka ba. In ma kai sa'a ina da 'yan kuɗaɗe in baka. Amma za mu bi diddigin abin nan sai mun ainihin ƙwato maka haƙƙinka. Mun ƙwato muku haƙƙinku ko ku haƙƙoƙinku.
Insha Allah.
In Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
Yanzu abin da za ka yi.
Na.
Kun koma kun gaya ma kwamishinan 'yan sanda na Kaduna akan abin da 'yan sandan Kogi suka yi?
A ban san, dan na bar 'yan sandan da muka dawo Zaria da cewa da su gaya wa DPO su, sannan su ji mai decision zai yanke.
Ai ba wani maganan wa kun je kun samu kwamishinan 'yan sanda na Kaduna a kafin ku yi tafiyan ko ba ku je ba?
Mun je mun same shi.
Waye ba da umarnin a yi?
Shi ne.
Ai komawa za mu yi gunshi. Daga can kwamishina zai buga ma kwamishina. Wani iskanci nake ji haka? Ka gaya ma yaran nan ko su kawo ko a kawo su.
Gaskiya ne.
Shikenan?
Shikenan.
Kai nan da 'yan lokaci, ɗan lokaci nan gaba, ɗan arewa ya fi ƙarfin a rena mishi wayo in Allah ya yarda. Ta dalilin wannan shirin.
Allah ya yarda.
Ta dalilin wannan shirin. Wannan cin kashin da ake mana muna ƙyalewa, lokacin ya wuce.
In Allah ya yarda.
Har faɗi suke tsakaninsu, ai inda Bahaushe ne yanzu zai ce ya bar wa Allah.
Na.
Wannan karan za su ji a jika.
Insha Allah.
Ranar Litinin in Allah ya kai mu, ka kasance a Kaduna.
Insha Allah.
Ko ban je Kaduna ba, zan buga ma kwamishinan 'yan sanda na Kaduna waya.
Na.
Za ka je gaban shi ka karanta mishi komai, ka ga matakin da zai ɗauka.
Insha Allah Rabbi.
Ka ji?
Insha Allah.
Jama'a, an cuce shi ko ba a cuce shi ba? An rena mishi hankali ko ba a yi ba?
An raina.
Hajiya, ya za ka misalta abin da aka yi mishi?
Ƙurewan rainin hankali da cin fuska da kuma kamar yadda ka faɗi cewa an mai da ɗan arewa kamar bai san haƙƙin kanshi ba. Sannan kuma an mai da shi kamar rijiyar tatsa, ya je ya nemo da ƙarfin shi ya zo a ƙwata.
Ka ji wannan ASP da ƙyar yake, watakila a wata baya ba iyalin shi 50,000. Nawa ne albashin shi da zai ce mutumin da aka kulle kwana ɗaya ka ba da 100,000?
Kuma na gaya mai komai da na gaya musu tun farko da na je. Abin da muke nema a hannun yaron, kuɗin shinkafa da ya tafi ya kai miliyan 30.
Sai sun biya. ASP fa sai ya yi kashin kuɗi. Tunda suka saki suspect mai dahir, to kaga duk wanda ake neman miliyan 30 a hannun shi ya ga ya shiga hannu, Ya ce ma 'yan sanda ga miliyan 10.
Shikenan.
Ya?
Shikenan.
A kai, ciniki za su yi. Ka gane?
Gaskiya ne.
Ba a banza suka sake shi ba.
Haka ne.
Wai ɗan sanda ya ce maka wai ga wanda suka kama, wai ya ce su biyu suka yi abin, sannan su tafi da shi, wai a ce wai sai aka ce to shiga ka kamo shi ka fito. A don Allah ku ji mana. Ko wannan ko a tatsuniya ka ji shi sai ka ce ha ba ba a canza labarin nan. Ko labarin Gizo da Ƙoƙi da ake bamu ba a kawo irin wannan shiriritan a ciki.
Wallahi.
Iye, ni ɗan sanda ba kurtu ba, ASP da ya kasance ɓarawo yanzu, saboda duk wanda ya saki ɓarawo to shi ne ɓarawon.
Haƙon.
Sai ya kawo ɓarawon ya fita a zargin cewan shi ne ɓarawon.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wai wanda aka abin da aka kama ya furta da baki shi ce eh, na aikata abin da ake zargina a tasu cewar, amma mu biyu ne. Sai a ce to sa takalminka, sa riganka. Kun ga kayansu a gurin?
Ba kaya, ba waya, ba komai na
Kun ga kayan shi? Na ce sa kayanka, ɗauki wayanka, sa takalminka, sa gayu, je kai wanka ka dawo. Sannan to nan ne gidan? Eh. Nan ne gidan? Eh. Nan ne kai. Zan kira Bosho ma in ce mishi a yi diraman wannan abin. Zan kira Bosho in ce a yi diraman wannan abin. Ko a dirama ka kalli wannan ba za ka ce wannan sakaran ɗan sanda ba ne a dirama. Allah ya ji kan Ibro, ba zai yi wannan tabargaza ba.
Wallahi.
Wai to sai yan sanda su ce to shiga ka kamo shi, tunda gidan babu katanga, babu windo. Kai.
Kuma shine 'yan sandan da muka je, sai suka ce fa duk yawon da aka yi na kama wa'annan yaran, ya kasa nuna musu gidan da yaron ya shiga.
Shi ASP 100,000.
Eh, sai suka ce mai to ina ne asalin inda yaron ya shiga, ya kasa nuna musu. Suka ce musu ba da suka je wayannan yaran ma a ɗakunan Eh, suka yayi musu, amma asali ma gidan ma da ya ce ya je ya kasa nuna musu.
Lalube kawai suka yi. Eh, to ka san irin wa'annan da suke biye-biyen bokaye. Yana takama da malamin shi ya ce ba abin da zai faru. To da shi da malamin za su ci ubansu gabaki ɗaya.
Insha Allah.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Madalla. Oga ɗan Hajiya, na ari kujera ne ka dawo abinka.
Yalla bisa.
Kada in yi bakin jini gun mutane. Ce ɗan Hajiya na zaune yana abin shi lafiya lau. Ni ba ruwana. Zo.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Wannan gyaran insha Allahu ya zo kusa da inda muke.
Insha Allah. Insha
Domin in Allah ya yarda sai an gyara.
Insha Allah.
Kuma wannan gyaran da muke ta kira, muna fata Allah ya ba ya ƙara ma shi babanmu kuma mai gidanmu ƙarfin gwiwa a kai.
Amin, amin.
Ka aje abin maganan ka je ka zauna. Insha Allahu, in Allah ya yarda za a bi maka haƙƙinka.